Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin da aka yi mishi take da kurakuran mahajjata. Idan ba a manta ba, muna ta magana ne a shirye-shiryen da suka gabata akan kurakuran da ake yi a wurin ɗawafi. Daga cikin kurakuran da ake yi a wurin ɗawafi shine alhazai za ka ga wasu idan sun zo daidai saitin Hajarul Aswad, maimakon su miƙa hannunsu ce Allahu Akbar kawai, in sun miƙa hannunsu sai sun sumbanci hannun. Wannan kuskure ne. Ko kuma ka ga wasu suna yi kamar za su yi kabbaran sallah, suna miƙa hannunsu haka, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuskure ne. Mutum ya natsu kawai miƙa hannun shi Allahu Akbar ya wuce, shi kenan. Daga ciki za ga wasu wai ba za su shagaltu da addu'a su kaɗai ba, a'a, za a samu liman da 'yan anshi, Allahumma na bayan shi Allahumma, Allah, Rabbana, Rabbana, atina, atina, haka haka. Wannan kuskure ne. Kowa ya shagalta da ibadar shi, ya shagalta da addu'ar da yake yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda buƙata ta sha bamban da buƙatar ka. Kowa ya nashi, kuma ba sai da larabci ba. Yadda wasu suke matsa ma kansu addu'a sai da, a'a, za su yi addu'a da kowane yare da suka fi ji, ba sai da larabci ba. Sannan daga cikin kurakuran da masu ɗawafi suke faɗawa a ciki shine za ka ga duk wata kwana ta ɗakin Ka'aba sai sun miƙa hannunsu ko sun shafa, ko su miƙa hannu ko su shafa. Wannan kuskure ne. In sun zo wurin Muƙamu Ibrahim shi ma su shafa, su shafa, su shafa a haraminsu. Wannan kuskure ne, hakan bai yi ba. Ba a shafan ko ina sai Alhajarul Aswad idan ka samu dama, sai kuma a rukunin yamani shi ma in ka samu dama. Wato kwanan ƙarshe daga rukunin yamani sai Alhajarul Aswad, idan ka samu dama ana son ka shafe shi haka, ba ka samu dama ba ka wuce. Amma za ga wasu duka wata kwana sai sun shafe wannan kwanan. Wannan kuskure ne musamman a wurin ɗawafi. Sa'annan duka abin da ake so duka zagayawa, in ka zagayo ka miƙa hannunka ce Allahu Akbar, shi kenan kawai. Ba liman ba mamu. Abin da nake nufi ba liman ba mamu, ba mai jan addu'a balle mai amsawa, kowa yana shi. Idan aka gewaya da sassarfa ɗaya, biyu, uku an gama. Za ka ga wasu duka suna kewaya a guji. Wannan kuskure ne, ba shi da kyau. Sannan daga cikin kurakuran da masu ɗawafi suke faɗawa shine za ka ga wasu suna ketawa ko suna yankawa ta Hijiru Ismail ta wannan wurin. Duk wanda ya yanka ta Hijiru Ismail bai yi ɗawafin Ka'aba ba, saboda Hijiru Ismail yana cikin Ka'aba, ya wuce ta cikin Ka'aba kenan, bai zaga Ka'aba ba, saboda haka ta bayan shi ake wucewa. Banda cunkoso, banda ture-ture, balle wani ya ce wai shi a daidai inda ake ɗawafi zai yi sallah. Sai kaga sun haɗu sun kakkama junansu, wai sun tsare yan uwansu su yi sallah, suna takura ma masu ɗawafi. Wannan zalunci ne da shiga haƙƙin mutane, zalunci ne daga shiga haƙƙin mutane. Kuma shi ba wai ana son ne ka yi sallah ko ka yi nafila a wurin ɗawafi ana cikin ɗawafi, ko ka yi nafila a jikin a ɗamfare da Muƙamu Ibrahim ba, ba haka ake so ba. Abin da ake so, ka sanya ɗakin Ka'aba tsakaninka da Muƙamu Ibrahim, tsakaninka da ɗakin Ka'aba akwai Muƙamu Ibrahim, shikenan. Komin nisa ya yi. Idan ma baka samu haka ba, duk inda ka je ka yi sallah ya yi. Cikin kurakuran wasu suna barin raka'a biyu da suka zo a ɗawafi, in aka gama ɗawafi a yi, wasu ba sa yi. Wasu kuma in sun tashi yi sai su yi wato sallah mai tsayin gaske, sallah mai tsayi, ya daɗe a ruku'u, ya daɗe a sujada. A'a, Raka'o'i ne wanda ba su da tsayi, ba ana daɗewa a cikinsu ba ne. Raka'ar farko Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da Qul huwallahu ahad. Abin da ake so kenan, amma ba a son ka tsaya ka nace kai ta doguwar sallah, alhali kuma sallah ce takaitacciya wadda ake yi domin ɗawafi. Daga ciki, duk da na faɗe shi, wato shafan sasannin ɗakin Ka'aba don cewa akwai albarka. Duk inda ka samu ka shafa, ka shafa a riganka, duk inda ka samu ka shafa, ka shafa a riganka. Wannan ba shi da asali a addini, kuma wajibi mutum ya guje shi. Ko kuma wasu da suke tunanin duk wani gewaye da duk wani zagaye da za a yi a ɗakin Ka'aba a ɗawafi akwai addu'a ta musamman. Za ga ya riƙe littafi, du'a a shawtul awwal, wai addu'an da za ka yi a zagayen farko, du'a a shawtul thani, addu'an da za ka yi a zagaye babu. Ko ba kallafa ma sai da larabci ba, duk da yaren da ka fi iyawa ka yi addu'arka. Kuma kar ka riƙa ɗaga murya yadda za ka cutar da sauran alhazai. Ka rinƙa munajati, kana ganawa da Ubangijinka, ka yi da shi, ka yi da shi. Kuma ko da kafaɗarka na buɗe idan kana ɗawafi, ana tsayar da sallah, za a yi sallah, ka mai da kafaɗar, domin ba a yin sallah kafaɗa tana waje. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Yan wasu albarka, daga cikin kurakuran da mutane suke yi a wurin ɗawafi shine wato turereniya, turereniya da matsa ma 'yan uwansu, ya ce shi sai ya je ya taɓa wuri kaza ko ya taɓa Alhajarul Aswad ko wani abu makamancin haka. Kaga suna turereniya, ana dambace-dambace. Mace ta zo tana gaya maka cewa yau fa sai da ta taɓa Alhajarul Aswad, ta shiga cikin maza, ta mai da kanta namiji, maza sun tura, ita ma ta tura, an ja ta ja, sai ta je. Wannan kuskure ne. Wannan ba a neman yardan Allah a nan wurin. Idan kana neman yardan Allah, idan da dama ka je ka taɓa ko ka sumbata Alhajarul Aswad ba, babu dama ka bari. Ba a kallafa maka dole sai ka sumbaci Alhajarul Aswad ba, ba a kallafa maka ba. Allah tabaraka ta'ala bai wajabta maka ba. Saboda haka mu kiyaye wannan cikin kurakuran, musamman abin da ya shafi ɗawafi. Na ƙarshe shine ka ga mutum yana duk in ka zagayo ana son ka ɗaga hannu ka ce Allahu Akbar, amma na ƙarshe ba a ɗaga hannu. In ka zaga, ka zaga, ka zaga, na ƙarshe gewaye na bakwai ba za ka ɗaga hannunka ba, balle ka ce Allahu Akbar. In ka je na ƙarshe shikenan ka gama. Sai kurakuran da suka shafi sa'ayi ko Safa da Marwa. Wasunsu cikin alhazai za ka ga yana farawa da dutsen Marwa ne kafin dutsen Safa. Wannan kuskure ne, kuma sa'ayin shi bai yi ba. Wasu cikin alhazai kuma za ka ga ya yi sa'ayi, ya yi Safa da Marwa tun lokacin da zai yayi na aikin haji ko kuma na umara, amma sai ka ga wai kuma ka zo kana Safa da Marwa a matsayin ka na mai aikin haji ko mai umara, sai ka gan shi shi ma da rigan shi fa wai yana Safa da Marwa. Kai mishi magana cewa yana nafila ne. Ba a yin nafilan Safa da Marwa. Safa da Marwa aikin haji ko umara, in ka gama ka gama. Ba a nafila. Nafilan ɗawafi ake yi, ba a yin nafilan Safa da Marwa. Saboda haka mu kula da wannan sosai. Kuma kar mu fara sa'ayi daga Marwa, daga Safa ake farawa. Daga Safa ake farawa a ƙare da Marwa. Idan ka fara daga Marwa, baka da ɗawafi, baka da sa'ayi. Dole in ka fara daga Marwa, sa'ayi a maimakon kai bakwai, guda shida ka yi. Saboda wannan na akasin da ka yi baya ciki. Daga Marwa ake farawa. Daga Safa, afwan, daga Safa ake farawa. An fara da Safa zuwa Marwa, sannan a je a dawo, a je a dawo har a gama. Yan wasu albarka, Za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحج.